Ko darasinmu na gaba darasi ne na Minhajul Muslim, kuma darasi ne na 80 daidai a wannan ɓangare na ibadat. Muna cikin babi na huɗu, muna cikin fasali na 9, kuma gaba ta 1, lamba ta 10 daidai. Talqinul mayyiti kenan, shine ko? To idan ba ku manta ba, mana yana karantar da mu maganan jinya ne. Bayan jinya kuma kaga sai mutuwa, bayan mutuwa sai shirya mamaci zuwa gidan shi na gaskiya, sai yin sallah akan gawa da abubuwan da suke biyo wannan. To malam ya ɗauko bayani ne daga jinya, ya ce to bayan an yi mutum ya zama yana da kyakkyawan zato zuwa ga Ubangiji, to sannan kuma idan aka ga alamun rai yana neman yi halinsa, to a dinga laƙana masa kalmar shahada. Shine ma'anar talqinul mayyit, a dinga laƙana masa kalmar shahada shi mamaci, don ya samu ya faɗi wannan kalma, ya zama ya cika da ita. Allah kai mana arziki na cikawa da wannan kalmar ranar barinmu duniya. Yanbaghi lil muslim, ya cancanta ga mutum musulmi wanda yake da lafiya, iza ayana ihtidara akhihi, idan ya lura da kyau dan uwansa ya fara zuwa alamun gargara, ido yana shaƙewa, abubuwa sun soma canzawa, alamun dai wannan mutum ba zai zauna a duniya ba. An yi laƙinahu, to sai ya laƙana masa kalmatal ikhlas, kalmar nan ta tsarkake Ubangiji, kalmar nan da annabawa suke ta roƙon Allah, Allah ya sa su cika da ita. Tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, ka kashe ni ina tare da wannan kalma. Wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kowa zai mutu ya mutu yana musulmi, kowa zai mutu ya zama ya cika da wannan kalmar. To sai ka dinga ce masa la ilaha illallah. To in ya faɗa to sai ka shiru. In yana da ƙarfin harshe da ya faɗa, ko ka ga bakinsa ya motsa ya faɗa, shikenan sai ka shiru. Wannan ya nuna mana kenan idan mutum ya kusa mutuwa ya cancanta, ya dace a bar shi daga shi sai mutum ɗaya kawai. Ba a zo a yi ta surutu, a yi ta maganganu har mutum ya mutu kawai yana jin maganganun kuwa bai iya faɗan kalmar shahada ba, ƙarshe ma ya je ya mutu da wata kalmar da kuke faɗa. Saboda haka ba daidai ba ne in mutum ciwonsa ya yi zafi, ko likita ya hana shiga ko bai hana shiga ba, ku hana shiga. Duk masu gaisuwa su koma can gefe, ya zama an bar shi da mutum ɗaya wanda zai dinga laƙana masa wannan kalma. In ya faɗe ta bai sake magana ba, ko ya yi kwana 7 in dai bai sake magana ba, ta yi. Ba wai za a yi ta faɗa, yi ta faɗa ba ne. A in dai ya faɗa sau ɗaya, Allah ya yi ikonsa bakinsa ya rufe shi kenan ya faɗa. Amma idan ya yi magana, bayan ya faɗa an samu awoyi kuma sai ya ce ina wane ko ina wance ko a ina nake, to shikenan wancan da aka faɗa ya wuce. An ba shi amsa sai aka ga kuma jikin ya sake tashi, to sai a sake nanatawa. In dai ya faɗa sau ɗaya, to ko bayan kwana nawa ne ko bayan awa nawa ne, shikenan ya cika da kalmar man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah. Mutum ya zama ƙarshen maganarsa kalmar ikhlasi. Allah ka ba mu ita, Allah ka ba mu ita, Allah ka taimake mu. Yace yuzakkiruhu biha, zaka dinga tunatar da shi ne hatta yazkuraha, har ya tuna. Kana ta faɗa bai faɗa ba, kana ta faɗa yana wayyo wayyo mutuwa zan yi, mutuwa zan yi, kai dai kana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Can shi ma sai ya tuna, maimakon wayyo mutuwa zan yi, sai kama la ilaha illallah. To shikenan. Wa yaqulu, an ya faɗa alhamdulillahi. Fa iza qala, idan ya faɗa, kaffa anhu, to shikenan sai kuma ka kame bakinka, ba za ka sake ce masa komai ba. Wa in huwa takallama bi kalamin ghairiha a'ada talqinahu.
Idan ko ya faɗi wata kalma, sai a sake nanata masa. In ya faɗi wata kalma, sai a sake nanata masa don ya zamanto ta zama ƙarshen maganarsa. Jama'a, mun fahimci wannan ko? Saboda haka don Allah mu yi ƙoƙari mu zamanto kyawawan masu jinya kafin tamu jinyar ta zo, don mu ma ya zamanto an mana kyakkyawar jinya. Duk lokacin da ya zamanto mutum ya zo wani hali haka, to a yi ƙoƙari a kori kowa daga wajen da yake jinya, a ga ya mutu tare da masoyinsa a kusa da shi, da kuma wanda zai dinga laƙana masa kalmar shahada, da kuma wanda zai dinga ɗora shi yana ƙarfafansa. Kullum ana son ka zama mai ƙarfafan majinyaci. Wani daga cikin magabata ya zo ya samu ɗan uwansa jikinsa ya yi laushi sosai, shi kuma duk ya tsure, ya ɗauka lalle mutuwa zai yi. To wannan ina taya ka murna, za ka fara shiga aljanna kafin mu zo. Sai ya buɗe ido, aljanna fa kace? Ya ce eh. To kana sallah, ni a sani na kana yin sallolin ka biya, kana yin azumin ka, zauna da iyalanka lafiya, kana neman halaliyarka, to ba yanzu aljanna za ka tafi? Sai ya ji ƙarfi. In mutuwa ma ta zo, salamu alaikum, bismillah, gani na riga na shirya. To amma ka tsaya kana ta fashewa da kuka, kana ta abin nan, mutuwa dole a mutu, dole a mutu, ba wanda ba zai mutu. Wanda ga duk wani batun kuka karyawa mutum gwiwa ne. Ka zama mai ƙarfafa shi, kuma ka nuna yanzu a tafi, zai tafi cin fansho da gratuity na har abada, gashi ma har zai riga ku. To zai ji ƙarfi a jikinsa, ko da mutuwar ta zo za ta same shi cikin shiri, yana tuna aljanna fa zai je, kuma aljannan zai je insha Allah. Allah ka samu dace. Saboda haka idan ya sake magana sai ka sake maimaita masa, raja'a an yakuna akira kalamihi la ilaha illallah, fata dai ƙarshen magana sai ya zama la ilaha illallah. Saboda haka ko da ba a ƙarasa da Muhammadun Rasulullahi ba, ba komai. Ita kalmar ita kawai ake so, la ilaha illallah. Amma in ya ƙarasa da Muhammadun Rasulullah yayi, amma ba lalle ba ne. Iya nan kaga iya abin da hadisin ya zo da shi kenan. Ya ce fayyadkulul janna, ya ce fayyadkulul janna, kaga yana faɗa a ƙarshen rayuwarsa aljanna zai shiga. Liƙauli sallallahu alaihi wasallam, laqinu mautakum la ilaha illallah. Manzon Allah ya ce ku laƙana wa wanda zai mutu daga cikin ku, ku laƙana masa la ilaha illallah. Kaga ceto kenan. Wannan shine babban ceton da za ka yi wa mara lafiya. Amma a zo a taru ‘yan uwa nesa da kusa, maza da mata, a yi ta hayayyam hayayyam har mutum ya mutu ba. Sai likita ya zo ko mai duba mara lafiya ya ce ya riga ya mutu. In kun taba shi sai ku ji hannunsa ma har ya sankare, har ya samu bacci, shi ya mutu ne. Kuna ta hira, kuna ta abubuwa, kaga ba ku taimaki mara lafiya ba. Wajibinku ne ku yi ƙoƙari a watse, ya zamanto an bar mutum guda ko mata guda ta zamanto ta lura da wannan, don a taimaki mutum a cece shi daga wannan hali da yake ciki. A wasu malamai suka ce tana iya yiwuwa mara lafiya ya zamanto bayan kana la ilaha illallah shi ma yana ta faɗa, can an jima ka ji ya ce ba zan faɗa ba. Aka ce watakila shaiɗan ne ya zo masa da ya faɗi wata kalma ta shirka, tunda yanda ka zo kake ƙoƙari ya cika da kalmar shahada, to haka shaiɗan kuma shi ma zai gan shi ƙiri-ƙiri kuma yana nema ya cika da kalmar kafirci. Saboda haka kar ka damu ko ya ce ba zan faɗa ba, yana maida wa shaiɗan martani ne. Wannan ba zai sa ka karaya ba, ce shi kenan wani bai cika da kalmar shahada ba, a'a, watakila ya maida wa shaiɗan. Saboda haka mu yi ƙoƙari don Allah mu gyara ziyarar jinyanmu, kuma idan ka je ka ga alamun mutanen ba su iya ba, ka karantar da su, ka ce ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Wane jikinsa ya yi zafi, ban san dai mutuwa ba, mutuwa a hannun Allah take, amma akwai buƙatar a bashi da mutum ɗaya kuma ya dinga laƙana masa kalmar shahada. Don Allah, yawan nan da kuka haɗu duk babanku ne, ku yi haƙuri ku bar mutum ɗaya, ba wani abin nan. Ko irin wanda aka ga ‘ya'ya an zo An cika waje ɗin nan duka dai ka ƙarasa ne a samu gado, ba wani abu ba ne. Kaga ɗauka wani wai cikowan arziki ne. Duka kawai dai ka ƙarasa ya zamanto kowa ya samu nashi kaso, musamman idan in baka da abubuwa kuma dama an dinga nemo su kenan. Wane na je nemo kuɗi ne, zan zo ne babu kuɗi? Haka zai faɗa, ba zai je asibitin ba. Wane ina kake ne? Ga baba ba. To na je nemowa, na zo na san dole za a ci kaza. Amma kaga an tattaru ana wani tura-tura, ana wani huhura hanci, kar ka ɗauka wani abu ne. A ja su a musu nasiha, a bar mutum ɗaya wanda ya iya. Wannan kuma yana da kyau tun yanzu mu zamanto muna ta yi mutane wa'azi, don ba sai abin ya zo ba don su fahimci wannan. To haka mata ma za ka ga ana ta wani ni ce da zama, ni ce da waye, wata bata iya ma faɗan me za ta faɗa ba. Tunaninta wa zai zo ya ba da 2,000, 5,000 ta kalmashe ta tafi da shi. Yau wance ta yi ciniki da yawa, wance kuma a fa jinya fa ake wannan. Ai mutane da yamma sun fi zuwa, to gobe ni ce da na yamma. Matsalar mu ne fa wannan. Allah ya sa mu gyara. Wa kauli ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, wanda duk maganarsa ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah ce da kalal janna, ya shiga aljanna. Ba wai zai shiga aljanna ba, ya ma shiga. Ya ma shiga. Allah kai mana arzikin cikawa da kalmar shahada. To ba mu da lokaci da yawa kuma lokacin namu sirri har 8 ta wuce ba. To kaga ba lokaci da yawa. To gashi mallam gani. Wata mata ce ta zamanto tana dan wasa da mijinta cewa za ta yi tafiya, watakila za ta yi sati 2, ta ce masa ai wata guda zan yi. To shi jin zafin haka sai ce in kin je ma kar ki dawo. To wannan ya shafi aurensu bai shafi aurensu ba, ai wasa ne, raha ne wannan. Sai dai akwai wata alama da ta nuna ya sake ta ne, to kuma wannan wani abu ne daban. In kin je kar ki dawo, zan aiko miki da kayan ki ma ni na haƙura. To kaga yayi saki kenan. Amma in kin je kar ki dawo, kafin ki dawo ma na ƙara mata, to kaga wannan ba saki ba ne, yana nuna suna yin wasa ne. Allah ya samu dace. To alhamdulillah mun sani muna cikin watan Muharram al-Haram, wata ne na ɗaya a jerin watannin musulunci, kuma wata ne mai alfarma. Yana ɗaya daga cikin watanni masu alfarma. Mun yi Zulƙada ya wuce, mun yi Zulhijja shi ma ya wuce, ga mu a wata na uku cikin watanni masu alfarma, masu daraja, wanda ko yaƙi ma an hana a yi a cikinsu. Muna godiya wa Allah da ya nuna mana wannan wata, muna godiya wa Allah da ya nuna mana wannan shekara ta 1444. Muna roƙon Allah alkhairin da yake cikinta Allah ya sada mu da shi, damuwoyi da suke ciki Allah ya kwaranye mana, arzikinmu Allah ya yawaita shi a wannan shekara, damuwarmu da talaucinmu Allah ya yaye mana a cikin wannan shekara. Wannan masifa ta kame-kame da kuma kashe-kashe muna roƙon Allah ya yaye mana, Allah ya taimake mu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita azumi a cikin wannan wata mai tarin albarka. Ya tabbata cikin hadisin na Aisha ta ce annabi yana yawaita azumi a wannan wata tare da watan Sha'ban, yana yawaita azuminsu. Saboda haka in kana da hali ana bukatan ka yawaita azumi a wannan wata gwargwadon iko, ba ce guda 2 ko 3 ko 4 ko 10 ko 20 ba, gwargwadon iko. Sai dai baya azumce wata gaba ɗaya sai Ramadan. Annabi ba taɓa samu ya azumce wani wata in ba Ramadan ba, wata dindi dai Sai Ramadan. Saboda haka akwai azumi a wannan wata, mu yi ƙoƙari mu ga mun yi daidai gwargwadonmu. Ko da Litinin da Alhamis ka yi ta yi, shi ma ka yi al'amfana. Ko da guda uku ka yi a watan, 13, 14, 15, alhamdulillah. Ko da ba 13, 14, 15 ɗin ba ma, farkon watan ka yi, tsakiya ka yi, ƙarshe ka yi, shi kenan ya yi. Ko kuma ga azumin Tasu'a yana nan zuwa, da azumin Ashura. A Tasu'a da Ashura wasu azumummuka ne guda biyu wanda ake buƙatan mutum musulmi ya yi a layin ana so, ba a layin wajibi ba, ba wajibi ba ne. Tasu'a ba wajibi ba ne, Ashura ba wajibi ba ne. Sai dai a farkon musulunci da wajibi ne, amma da Allah ya zo da Ramadan kuma sai ya zamanto ba wajibi ba. Annabi tun yana Maka yake Tasu'a, to amma da ya zo Madina sai ya zamanto kuma ya sami Yahudu suna azumin Ashura. Suka ce ai rana ce da Allah ya tseratar da Bani Isra'ila daga sharrin Fir'auna. To wannan kuwa lalle lalle mu ma ya cancanta mai farin ciki, mai murna, Allah ya ceci musulmai daga hannun kafir. To sabai hakan ya dan musu wani dum, suka tunatar da manzala Yahudu fa suna azumtan Ashura ne kawai. Sai ya ce to idan shekara mai zuwa ta zo za mu yi hadda Tasu'a, saboda ya zama mun bambanta da su. Saboda haka kenan ka yi Tasu'a, ka yi Ashura, ka bambanta daga Yahudu kenan. In Allah ya sa ka manta ba ka yi Tasu'a ba, sai ka yi Ashura, sannan kuma ka yi da hadiya ashara. Ma'ana ka dai bambanta da su, ko ka bambanta da su a farko, ko ka bambanta da su a gaba. Mun gane wannan ko? To Allah ya sa mu dace. To sannan abu na biyu, akwai batun yalwata wa iyali, wanda shi ma ya tabbata hadisi ne mai kyau, sannan kuma an samu athar masu inganci waɗanda suka tabbatar da ana son a yalwata wa iyali, musamman a ranar 10 ga wata ɗin nan. Muna roƙon Allah ya ba mu abin da za mu yalwata wa iyalanmu. Saboda haka ka zama ka haɗa biyu, ka yi azumi kuma ka yalwata wa iyalanka daidai gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Kar ka ci.